Tumadilla, domin tattaunawa a kan wannan maudu'i a yanzu haka a ɗakin gabatar da shirin muna tare da masani ko kuma ƙwararre a ɓangaren wato sha'anin kula da harkokin tsaro, wato Dr. Awal Abdullahi, domin tattaunawa akan wannan batu. Dakta, barka da shiga cikin shirin.
Barkamu da warhaka.
Na Dakta, ka ga wannan rahoto da wakilin ya haɗa mana. Me za ka ce a matsayinka na ƙwararre a wannan ɓangare?
To, alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, har kullum nuka so in fara da wannan tsaro wani abu ne wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya, ba al'amari ne da ya shafi jami'an tsaro kawai ko gwamnati ba. A su ma al'umma suna da ruwa da tsakin da ya kamata a ce sun taka a harkar tsaro. Ɗaya kenan. Na biyu, a buƙatar da shi shugaba Muhammadu Buhari ya yi na ita ƙasar Amurka ta dawo da wancan cibiyar tsaro na AFRICOM zuwa Afirka, abu ne wanda shike yana da harshen damo. Harshen damo in the sense that akwai za a iya samu, akwai nasarar da za a iya samu idan an yi haka, haka kuma akwai illa da za ta iya biyo bayan.
Za mu so mu ji ɗaya bayan ɗaya.
To, wato nasarar da za a iya samu shine na farko, duka mun san cewa Najeriya tana fama da matsalar tsaro, haka a ƙasashenmu na Afirka muna fama da wannan matsalar tsaro, wanda shine dalilin da ya sa aka ƙirƙiri ita wancan hukuma. A nan an yi ta ne domin taimaka musamman wajen samar da zaman lafiya a ƙasashen Afirka waɗanda suke da dangantaka da ƙasar Amurka da sauransu. So dawo da shi Afirka, wato cikin ƙasar Afirka, zai taimaka musamman mu 'yan Najeriya wajen yaƙi da Boko Haram, a hanyar harkar sace-sacen nan na al'umma da ake yi, da kuma ta'addanci masu wanda ake kira bandit, wasu masu hawa baburan nan da yawa su 100, 150, 200, su shiga cikin gari su ƙone gari, su sace dukiyar mutane, su tafi da mutanen da sauransu. Zai taimaka wajen yakar wannan. To amma kuma duk inda Amerika ta zo ta kafa sansaninta, to matsalar da take fuskanta da al'umma za su iya fuskanta shine zai iya zama a koma ana mutanen mulkin mulaka'u, domin daga sanda Amerika ta kafa sansani na soja, sansani ne wanda yake zai zama mai ƙarfin gaske, wanda in ka bibiya zai ma fi ƙarfin makaman da za su iya kasancewa a wurin, zai fi ƙarfin makaman da ƙasashen ko ƙasar da take wannan sansanin yake. Yanzu haka sansanin yana Stuttgart a Germany, ƙasar Germany. Da a baya Liberia, shugaban ƙasar Liberia sun nemi a kawo musu wannan sansanin a Liberia, amma bai zo ya yiwu ba. Amma suna da wani wato abin da zaka kira matsuguni a Niger, Agadas da sauransu, a wurare biyu a Niger. Na buƙatar da shi shugaban kasa ya shine a matso da shi ya shigo a kai da kwata gaba ɗaya, taso daga Germany din ya dawo. To kamar ce maka, tsoron shine idan aka dawo da shi, na farko Amerika ba ta yin komai domin Allah. Duk abin da za ta yi, za ta yi shi ne domin tana da wani buri ko wani buƙata ko wani kuduri da take so ta cimmawa. To ko kafa wannan sansanin, dama akwai kuduri da buƙatar da yasa aka kafa shi. Kuma ko da suka zo suka kafa, suka sami matsuguni a Nijar din, akwai burinsu. Sannan a waiwaye adon tafiya, lokacin Obasanjo akwai General Victor Malu, yana Chief of Army Staff, shugaban rundunar sojojin ƙasar Najeriya a lokacin nan. Obasanjo ya nemi Amerika ta ba da wasu sojoji domin a zo a yi wani atisaye na musamman, a ba da matsuguni, wani ɗan ƙaramin matsuguni wa sojojin Amerika. Victor Malu ya fito ya ce shi bai yadda da haka ba, domin a matsayin shi na ƙwararren soja wanda ya san soja, ya san aikin soja, duk da yake Obasanjo tsohon soja ne, general ne, amma ya gaya mishi, a matsayina na shugaban rundunar sojojin Najeriya na ƙasa, ina ganin kuskure ne mu ba da dama ga Amerika ta zo ta ce ta kafa sansani a Najeriya, wanda hakan ya kawo sa'in sa tsakanin shi da shi shugaba Obasanjo. Duk da yake Obasanjo shi ke mulki, Obasanjo shi ya ba shi wannan mukamin shugaban rundunar sojojin ƙasan, amma sai ya nuna ƙwarewa da jajircewa akan yana ganin in an yi haka za a mai da za a sa zai zama wani sansani na leƙen asirin Amerika a Najeriya da wasu ma ƙasashen Afirka.
Dakta, shi irin wannan sansani sansani ne da ake haɗaka na sojoji tsakanin na Amurkan da na ƙasashen Afirka ko?
Eh, ƙwarai da gaske. Haɗin gwiwa ne ake yi. Duka ƙasashen da suke da ruwa da tsaki akan wannan tsari za su kawo wata gudunmuwa na sojojinsu. To amma su da yawa zaka da ita American ita ce take da central command din, ita ke shugaban wanda zai jagoranci tafiyar gaba ɗaya zai zamanto ba Amurka ne, ko kuma zai fito daga wata ƙasar da ita American ta yadda da ya zamanto ya jagoranta. Amma sansani ne haɗin gwiwan Abin amma kuma makaman mafi yawancin su, abin da za a aiki da su da gadget din da kuma specialist da ake kawowa, duka 'yan Amerika ne suke kasancewa jagorori. To kuma in akwai wani satan da aka yi na wani dan Amerika a Niger Republic kwanakin watanni 2-3 baya da suka wuce. Bayan da aka yi wannan satan, aka saci wani dan wani limamin coci. Kasan cikin awa 24 suka taso wannan special force din, suka zo suka ceci shi wannan mutum da jirage kusan guda shida, suka zo suka cece shi, kuma ba tare da wani abu ya same shi ba, suka yi wa illa ga su waɗanda suka yi satar. So irin wannan specialist ne, wato wasu ƙwararru ne na musamman wanda su ake ajiyewa a wannan sansanin. Su sun san komi, sun iya komi as far as harkar soja is concerned ko kuma harkar tsaro is concerned. To irin wannan mutanen su ne. To kuma wannan sansanin ne shugaba Buhari yake nema a kawo. To zai yi tasiri, zai yi amfani an kawo din, amma za a iya samun illa kamar na faɗa.
To dakta, a kaɗan daga can bari mu bi Dakta Tukur Abdulkadir, malami a sashen koyar da kimiyyar siyasa ta Jami'ar Jihar Kaduna KASU, don jin irin tasa mahanga. To madalla, Dr. Tukur Abdulkadir kenan. A Dr. Awal, kaji bayanan shi, za a iya cewa kai mun san har yanzu baka karkata a ɓangare guda ba, amma shi ya nuna cewa wannan tsari tsari ne da bai dace ba ga Najeriya. Me za ka ce?
Well, alhamdulillah, idan ka saurari ni a bayanin ne maka, na ce maka maganar buƙatar da shi shugaban Muhammadu Buhari ya mika tana da harshen damo. Ai na gaya maka harshen damo shine idan ka dube shi ta ɓangaren yaƙi da Boko Haram da matsalolin tsaro da muke fuskanta a Najeriya a halin yanzu, kana iya cewa watakila suna da rawar da za su iya takawa idan ka shigo da su a sojanci, tun da su ƙwararru ne, sun sa aikin su, kuma ba wai a Najeriya kawai suka fara irin wannan abu, an kai su ƙasashe da yawa. Amma bambancin har kullun shine kamar yadda ne bayani da farko, su wa'annan suna da wata rawa da akan sa su taka. Akwai wani special assignment da akan ce musu ku je ku yi kaza, su nasu su je su aiwatar ne, in sun aiwatar su dawo. Ba wai sukan yi wani abu ne wanda yake ɗaukan lokaci mai tsawo ba. Bari in baka misali, a ce yau ana buƙatar shugaban 'yan Boko Haram da aka yi kamarin neman shi, Shekau, a ce ba a san inda yake ba, ana so a same shi. So su aikinsu shine ka ɗora musu nauyin cewa ka ba su daga yanzu zuwa kwana 14, buƙatar ka su kamo maka Shekau. To su duk yadda za su yi su ga cewa sun neme shi, sun gan shi, sun kamo shi, za su yi wannan aiki. Amma su irin wannan assignment din ne suke yi. Idan ya wuce wannan, idan ka ɗauki abin kamar yadda abin yake da faɗi hakan nan, harkar matsalolin, to zai yi masu wahala. To duk da yake aiki ne na haɗin gwiwa, maybe in an yi haka da irin ƙwarewar da suke da ita da sauransu, in sun zo kila su bai wa sojojinmu ƙarin training da ƙarin basira da kuma dabaru na yadda za a yi yaƙi abin. Wani ɓangaren kenan. Amma a ɗaya ɓangaren kuma illar da yake da shi shine duk inda ka sami Amerika ta zo ta kafa sansani a ƙasa, to abubuwa biyu ko uku suna faruwa. Na farko, tana leƙen asirin ƙasar da sansanin nata yake ciki. Na biyu, in ba a sa'a ba, muddin aka yi abin da bai mata daidai ba, tana iya hada da waɗannan 'yan ƙunan bakin waken nata a yi wa ƙasar ma juyin mulki. Shi ya fi sauƙi. Sannan na uku, a sukan mai da shugabannin da sansanin nasu yake su zamanto kamar yaran su, sai su koma suna wa ƙasar mulkin mulaka'u. So wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin baiwa Amerika dama ta zo ta kafa sansani a kowace ƙasa ne ma.
Dakta, ka yi maganan cewa akwai wata buri da Amerika ke so ta cimma idan duk ta zo da wannan yunkuri. A matsayinku na masana a wannan ɓangare, tun daga fara jin wannan bayani daga shugaban ƙasar Najeriya, kun gano wani abu da Amerika take so ta cimma?
Fi sabilillahi, idan ka baiwa Amerika dama ta zo ta kafa wannan sansanin, ai za ka ji ba da dadewa ba a fadar shugaban kasa da hukumar leƙen asiri ta ƙasa, wato DSS, suna faɗin cewa akwai wasu wanda suke yin wasu maganganu wanda yake nuna kamar ana wani yunkurin da za a hamɓarar da gwamnati. Kuma fadar shugaban kasa ma ta fito ta yi irin wannan magana akan irin wannan abin, kuma an samu wasu 'yan ƙasa da suke wasu irin maganganu wanda yake nuna jirwaye mai kaman wanka. So idan har aka bar irin wannan damar, kuma ka shigo da irin wannan sansanin a Najeriya, to abu ne mai sauƙi su yi amfani da irin wannan damar su hamɓarar da gwamnati. Ka dubi abin da ya faru a Chadi, kisan da aka yi wa Idris Deby, shugaban ƙasar Chadi. Har yanzu babu wani wanda zai fito ya ba da cikakken bayani na a ina aka kashe Idris Deby ko yaya ma aka yi aka kashe shi, domin mutum ne wanda shike shugaban ƙasa ne, an san yana jagorantar yaƙin nan, yakan tafi, kuma mutum ne wanda yake faɗin ra'ayin shi, duk da ake an san dangantakan shi.
Shi da Faransa, amma bayan kashe shi ba mu ji wani kakkausan sukar da ƙasar Faransa ta yi akan kisan shi ba, ba mu ji kakkausan sukar da ƙasar Amerika ta yi akan kisan shi ba, kuma ba a fito da cikakken bayani da rahoton na ya aka yi aka kashe shi ba. Amma ya mutu, kuma an yi juyi wanda ke ƙasashen duniya ba sa yarda da shugabanci na soja sai na siyasa. An samu sojojin nan bayan da suka juya suka dan ba da, suka ce sun karɓi mulki, sannan kuma suka ce za su yi wasu watanni kafin su miƙa. Babu wani karsashi na suka, na ƙiyayya, na rashin jin daɗi da aka nuna musu, sai ma kusan kaman goya musu baya da ake yi. So in ka tsaya ka dubi wannan, za ga akwai lauje a cikin naɗi. Don haka wannan wani misali ne wanda yake nuna idan ka ba da damar da ta yi yawa, to za a iya samun matsala. Mu kuma yanzu a Najeriya, babban burin ɗan Najeriya shine yadda demokaradiyyar nan ta kafu ta ci gaba da ɗorewa har ta yi girman da ya kamata a ce za ta iya tsayuwa da kafafunta, duk ma matsalolin da ake fuskanta a warware. Kuma shi matsalar tsaro, kamar yadda ka sani, ba wani abu ne wanda ke ba wai Najeriya kawai ne ke fama da wannan matsala ba, duk duniya ma akwai matsalar tsaro. Bambancin kawai shine yanayin namu mu a nan Najeriya ya bambanta ga yadda yanayin wasu ƙasashen suke. Kuma da sababbin shugabannin rundunonin soja da aka kawo, wanda shi shugaban Muhammadu Buhari ya nada a cikin kwanaki 100 da suka yi yau bayan naɗa su, in za ka yi musu adalci, dama sun zo sun tadda abin ya riga ya cakuɗe ya jinguɗe. To kuma yanzu sun fito da wasu sabbin tsare-tsaren da suke so su yi amfani da shi wajen yakan ta'addancin nan. Ina ganin in 'yan Najeriya za su yi adalci, shi kan shugaba Buhari, duk da matsin lamba ya yi mishewa akan matsalolin tsaro, kila zan ba shi shawara ya ɗan ƙara haƙuri, ya ba su dama a ga me za su iya yi zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci kafin a yi tunanin gayyato mana wannan AFRICOM ɗin, a ce an kawo ta Afirka. Ko ma Amerika ta ga dama ta ce, to tun ka ce kana buƙatar a kawo, mun yarda mu kawo, ka ba mu sansani a Najeriya da za su zo su zauna. Kuma a wannan yanayin zai iya amincewa ya bayar, wanda kuma zai iya zama haɗari ga matsalar tsaron Najeriya.
Dr. Awal Abdullahi, muna godiya sosai da amsa wannan gayyata da kai a cikin shirin Kandamar Labarai.
Na gode.
Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sa a samar da mafita, dukkan abin da zai zama alkhairi Allah ya tabbatar da shi.
Amin ya rabbil alamin.
Na'am. Dr. Awal Abdullahi kenan, masani a kan shanin harkokin tsaro, muka tattauna da shi a game da bukatan da shugaban kasa ke da shi na ganin an dawo da wannan sansani na wato sansanin soji na haɗin gwiwa a nan a nahiyar Afirka. Za mu karɓi wannan sako, idan mun dawo shirin zai ci gaba.